Yanzu ba gashi ba, waɗanda suka kashe matan nan, baiwar Allah, malamin makaranta a Kaduna. Allah Ubangiji isa tana gidan aljanna, ba na ce kuma Allah ya kai haske kabarinta ba, domin yanzu ba wani muhalli ne kake tsoro. Bola Tinubu, mutane da yawa za su yi shi a arewa akan mutum uku: Barau Jibrin, Matawalle da kuma Ribadu. Amma ni kaga yanzu idan nace zan yi shugaban ƙasa, number one zan yi shi ne akan mu'amala ta da Barau, saboda duk mutumin da Barau ice mun in taimake shi, zan taimake shi. Amma kaga sai da na faɗa da sharaɗa. Mutuƙar shugaban ƙasa yanzu wannan aikin da ake na ƙarƙashin ƙasa, idan ya bayyana kowa isan cewa eh, mun samu tsaron nan, aƙalla mun samu kashi 45 daga cikin 100 ko kashi 60, sai in fito in tallan Bola Tinubu akan ya canza. Ka fahimta? Ba sai wai an neme ni an ce, "Komanda, da Allah ka zo ka yi Bola Tinubu" ba. Na yi Bola Tinubu, na yi tallan Bola Tinubu. A wannan lokaci babu wacce ta kira ni ta ce da Allah in zo in tallan Tinubu sai Hadiza Bala. Hadiza Bala ce.
Ta har yanzu tana cikin tsari.
Da ita da Ribadu da mataimakin shugaban ƙasa, haka suka same ni a ofis ɗin kamfen na Bola Tinubu. Na je muka zauna shi, na ce zan yi. Kaga kenan da kuɗi ne yake sa in zan yi tallan da ban yi ba, tunda lokacin duk cikin su babu wannan ibani kuɗi. Hadiza Bala ce take cewa duk wata a bani kuɗin yin program, amma su babu wannan ibani tsakanin Ribadu ko tsakanin mataimakin shugaban ƙasa. To shi yasa kake ganin harkar dattijantaka daban. Shugaban ƙasa ta kamata a ce yi min dattijantaka. Shugaban ƙasa ta kamata a ce ina da magana ɗaya a mataimaki a matsayinsa na lamba biyu a ƙasa. Bai kamata a kama shi da yin ba daidai ba. Yin ba daidai ba shine alƙawari kaya ne, idan baka za ka iya cika shi ba, kar ka ɗauka. Ka fahimta? Yanzu misali ana yi, kaga yanzu kwanaki na jima ina wata hira cewa ya ce shugaban ƙasa wasu sun zo daga Maiduguri sun ce kai ya tsaya, kai ya sa wannan shugaban kaya, zai idan ya sa zai mutu, yana so ya samu shugaban ƙasa, kaza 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 kaza. Kaga duk wannan ba magana ce da shugaban ƙasa ta kamata ba. A matsayinka na shugaban, mataimakin shugaban ƙasa, duk wanda ita so a Maiduguri ina ƙasan ka ne, ko da mai gidanka kai. Tashi wannan mataimakin shugaban ƙasa ai yaron Ali Modu Sheriff ne. Tun yana banki, ƙanin Ali Modu Sheriff shi ya haɗa shi da Modu Sharif. Lokacin yana banki, irin ga kai kuɗi bankin da Ali Modu Sheriff yake abin nan, irin ga sa kuɗi har ya zama babba a bankin, har ya ga cewa ya cancanta ya ɗauke shi ya bashi kwamishina na kuɗi. Daga ƙarshe kuma aka zo isa ke ɗaukansa. Ai mutanen Maiduguri da ba wannan suke so ba, ba Kashim suke so ba. Akwai wani wanda suke so, wanda shi suke so, amma shi Ali Modu Sheriff ya dage yace Kashim zai ba takarar gwamna, kuma ya ba shi takarar gwamna. Kan Kashim ya zama gwamna, Ali Modu Sheriff shekara 8 ya zama gwamna. Kan Kashim ya zama sanata, Ali Modu Sheriff ya zama sanata. Kuma yanzu duk da wannan mukamin na mataimakin shugaban ƙasa, ba yadda za a yi ka ɗauki jagorancin siyasa Maiduguri ka ba Kashim Shettima. Dole sai dai ka ba Ali Modu Sheriff, domin shi ne tsohuwar tafiya, shi ke komai. A lokacin ba ina neman gwamna, izo ikata gwamna wannan yake kai, aka yi primary election, dasa shugabanninsa, kuma daga ƙarshe ya kori ma gwamnan daga jama'iyyar, ya koma wata jama'iyyar, kuma izo ici zaɓe. Kaga wannan ina da record ɗin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba shi da shi a siyasa. Shi yasa shi uba ne a siyasa, ko kana ƙinsa ko kana son sa, wallahi talla Ali Modu Sheriff uba ne a siyasar Borno, uba ne kuma a siyasar North East gaba ɗaya.
To me na alakanta siyasarsa da shi kansa Modu Sharif ɗin da shi mataimakin shugaban ƙasa?
Saboda dole ne, saboda mataimakin shugaban ƙasa yaron Ali Modu Sheriff ne a siyasa, ko ya so ko kai ya so, yaronsa ne. Shi ya tirenantar da shi, shi ya fito da shi, ya nuna wa mutane watan wane ne Kashim.
Ya ɗauki kwamishina i bashi, ya ɗauki gwamna i bashi, ba soyayya za a yi wannan?
Eh, wai misali alaƙar sai a dinga ɗauko misali a irin wannan gaɓar, me zai sa ma har sai an ɗauko misali tunda mutane sun san hakan tun a baya?
Tunda sun san haka, wasu yara ai ba su sani ba. Shi yasa muna faɗan wannan ne domin yaran yanzu su san cewa Ali Modu Sheriff mai gidan Kashim Shettima ne a siyasa, mai gidan Kashim Shettima ne a shekaru, mai gidan Kashim Shettima ne a mu'amala, mai gidan Kashim Shettima ne a game da tirenantar da al'umma a mai da su wasu abu. Shi yasa duk Maiduguri babu cikakken mutum ɗan siyasa da ire ni 'yan siyasa yau suka zama wata tsiya ba tare da ina ganin kyashi ba irin Ali Modu Sheriff. Don haka idan ka fito ma ka ce Ali Modu Sheriff ga laifinsa wane ne, duk zargi ne na banza. Babu abu tabbas, amma abin da yake tabbas mun riga mun san duk 'yan siyasa nan shi ya haife su na Maiduguri.
To komanda, a ƙarshe an ce an yi zaɓen fidda gwani.
Yanzu ba gashi ba waɗanda suka kashe matan nan baiwar Allah, malamin makaranta a Kaduna. Allah Ubangiji isa tana gidan aljanna, ba na ce kuma Allah ya kai haske kabarinta ba, domin yanzu ba wani mahaluki da zai mutu a ce an kai shi aljanna.
A ina?
Babu shi, ina barzahu.
Okay, to.
Ina barzahu. In ka ji an ce mutum ya shiga aljanna, an yi hisabi ranar da Allah zai tashi kowa da kowa. Amma yanzu duk wanda ya mutu ina barzahu. Ba wani magana aljanna.
Tsakanin duniya da lahira.
Yawwa, babu wani magana aljanna. Ai sai an yi hisabi ake shiga aljanna. To don haka Allah Ubangiji yanzu ya haska kabarinta, amma muna mata kyakkyawan shaida shahidiya ce. Kuma na ji shi Mustala baya ma nan, amma mutanensa sun zo sun yi addu'a, sun yi jaje, sannan ya ce ‘'ya'yanta ya ɗauki nauyin karatunsu har zuwa university.
A yankinsa kenan abin ya faru.
Eh, a yankinsa ya faru. Ya ce ya ɗauka, kuma dama aikinsa ne. Kar ka mance lokacin da El-Rufai ya ƙara kuɗin makaranta ya kai 100,000 da wani abu, wajen sama da miliyan 150. Mustala biya 'ya'yan talakawa. To yanzu ya ce ya ɗau nauyi, Allah ya saka masa da alheri. Shi yasa kake ganin ko yaya mutum yake, idan dai yana taimakon talakawa ina son sa. Mustala ina taimakon 'ya'yan talakawa, shi yasa nake son sa, shi yasa nake ƙaunarsa. Kuma wannan ya haɗa ni da shi shine Usaini Mina, yaron kirki, ɗan albarka, abokin Aminu Excellency Umar Bago ne. Su muka ba CPC suka je suka yi tallanta a Niger State a lokacin. Babangida Ali ina NPN, ka duba ƙarfin irin nasa, amma sai da Bago ya ci ɗan majalisar tarayyarsa.